Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu ne muka samu rahotanni daga bakin shugaban INEC. Shugaban INEC ya fito ya jaddada wa 'yan Najeriya cewa sun ɗage zaɓen da za a yi na shugaban na gwamna da kuma na 'yan majalisu, yayin da waɗansu suke ganin wannan abin da shugaban INEC ya faɗa kamar hakan za ta iya haifar da ɗa mara ido, yayin da mutane waɗansu a gefe suke ganin wannan abin akwai abin da aka shirya game da wannan zaɓen da za a yi. Ta gefe guda kuma 'yan jam'iyyu daban suna ƙara kawo tsaiko game da INEC yayin da ta ɗage wannan zaɓe. Wannan zaɓe da za a yi shi 11 ga wata, yayin da ta ƙara ɗaga shi an koma 18 ga wata. Waɗansu kuma ta gefe guda suna ƙara kawo tsaiko a jam'iyyu daban, jam'iyyun adawa, a yayin da suke ganin wannan babbar dama ce suka samu na zaɓen da za a yi na 2023. Yayin da mutane suke ƙara fitowa suke mai tururuwa wajen bayyana ra'ayoyinsu kala-kala. Jama'a, kar ku manta dai har yanzu kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Yauwa, mun gode. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin nuna muku sahihan rahotanni da zarar mun ɗora. Duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen rahotanninmu na yau. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha mai albarka domin kawo muku sahihan rahotanni da zarar mun samu. Mun gode, barkanku dai.